الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 a shekara ta 2022 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 158, kuma in ba a manta ba muna karatu cikin Kitabul Hajj. Makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi mai lamba ta 859 cikin babu jawazil iqamati bi Makka lil muhajiri minha ba'da faragil hajj wal umrati thalathata ayyamin bila ziyada. Da haka za mu tashi kan hadisi mai lamba ta 860 daidai. Mala ya ce hadisu Abi Shuraihin al-Adawi, hadisin Abu Shuraih al-Adawi, Allah ya kara masa yadda, annahu qala li Amri ibn Sa'id. Abu Shuraihin al-Adawi, wanda malamai sun yi saɓani game da sunansa, amma magana mafi inganci shine Khuwailid ibn Amr al-Khuzai al-Adawi. Yana daga cikin sahabban da laƙabinsu ya rinjayi ko alkunyarsu ta rinjayi sunayensu, irin su Abu Sa'alabat al-Khushani, irin su Abu Huraira, to haka nan ma Abu Shuraihin al-Adawi. An fi sanin su da alkunyarsu sama da sunansu na yanka. Allah ya ƙara masa yadda, ya ce da Amru ɗan Sa'id, Amru ɗan Sa'id tabi'i ne, shi kuma wancan sahabi ne. Wa huwa yab'athu al-bu'utha ila Makka, lokacin da shi Amru ɗan Sa'id yake tura rundunar mayaka zuwa Makka dan su je su kai wa Abdullahi ɗan Zubairu hari. Bayan an samu turjiya, mutanen Makka sun yi tawaye ga bin gwamnatin Yazid ibn Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda. Mutanen Makka sun zaɓi gwamnansu, suka ce Abdullahi ɗan Zubairu shi suka yadda da shi, da haka su suna so su ɓalle daga gwamnati. To a lokacin shi Amr ibn Sa'idin shine gwamna na wannan yanki na Yazidu. Da haka sai aka bashi umarni kan ya tura rundunar mayaka su je su yaƙi Abdullahi ɗan Zubairu a Makka har su ƙwato garin Makka daga hannunsa kuma su tirsasa masa yayi biyayya. To shine shi wannan sahabi da ya ga gwamnan ya shirya rundunar mayaka za su tafi kai hari, sai yake gaya masa, yake masa nasiha, ya ce i'zalli ayyuhal amir, ya kai wannan shugaba ko gwamna, ka yi min izini, uhaddithuka qawlan, in gaya maka wani zance, qama bihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-ghada min yawmil fath, wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsayu yana isar da shi ga mutane safiyar ranar da aka yi Fathu Makka. Sami'atu udhunai, kunnuwana guda biyun nan suka ji, ba labari aka ban ba. Wa wa'ahu qalbi, kuma zuciyata ta kiyaye. Wa abasaratu aynaya hina takallama bihi, kuma idan dina na sun ga annabi lokacin da yake faɗar maganar. Ma'ana magana ce ba ta shakka ba, ba wai wane ya ji ga wane ba, magana ce ta gani ya kori ji. Yace hamidallah, da farko annabi yayi godiya ga Allah, shine yayi innal hamdalillahi zuwa ƙarshe. Wa athna alaihi, kuma ya yaba Allah, yayi masa kirari. Thumma qala, sannan sai ya ce inna makkata, lalle haƙiƙa ita Makka, harramaha Allahu, Allah ne ya haramta ta, ya sanya mata alfarma, ya sanya ta ta zamo harami, ya hana dukkan abin da ya hana yi a cikin ta saɓanin sauran garuruwa. Walam yuharrimha nasu, ba mutane ne suka haramta Makka ba.
Hikimar wannan shine, in mutum ne ya ce kada a yi abu kaza a Makka, to dan wani mutum ya yi, ai bai yi laifi ba. Domin maganar mutum, wani mutum na iya me saba mata ko ya shure ta. Ko da wani shugaba ne daga cikin shugabannin Makka ya sa wannan dokar, in ya shuɗe wani shugaban ya zo zai iya me? Zai iya kauda wannan dokar, domin sarki goma zamani goma. To amma ita maganar cewa kar ai kaza a Makka, kar ai kaza ko ba a kaza, to maganar Allah ce. Ita kuma maganar Allah ta fi ƙarfin a shure, ba a shurewa. In kwa ka shure, to za ka san me ka shurar wa kanka. To da haka shi wannan sahabi yake gaya wannan gwamna tabi'i, ya ce masa wannan maganar da ake faɗa game da cewa Makka harami ce, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza a cikinta, da kunne na na ji annabi ya faɗa, ido na sun gan shi, kuma zuciyata ta kiyaye. Kuma ranar da ya fatuhu Makka ne da safe yayi wa mutane huɗu ba ya gaya musu wannan magana a Makka. Da haka annabi ya ce inna makkata lam yuharramaha Allah, Makka Allah ne ya haramta ta, wa lam yuharrimha nasu, ba mutane suka haramta ta ba. Da haka fala yahillu limri'in, bai halatta ba ga kowane mutum, sarki ko bafade, shugaba ko wanda ake shugabanta, yu'minu billahi wal yawmil akhir, matuƙar yayi imani na gaskiya da Allah da ranar lahira, ay yasfika biha daman, ya zubar da jini a Makka, bai halatta ba kowaye shi. Wala ya adud biha shajaratan, haka nan kada ya sassabe itaciyar garin Makka, kowaye shi, matuƙar yayi imani da Allah da ranar lahira. Manzo Allah ya ce fa in ahadun tarakhasa liqitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fiha, idan wani daga cikin mutane ya zo daga baya sai ya fake ya ce yo ai annabi ma ya taɓa yaƙi a Makka, in ya gaya muku haka, faƙulu, ku ce da shi inna Allaha qad azina li rasulihi, wannan Allah yayi wa annabinsa ne izini dan wata maslaha. Kaga khususiya ta bayyana ko? Abin da muka sha faɗa wanda wasu suke musu, akwai abin da yake halatta annabi yayi amma ban da shi ba wanda kuma ya isa yayi. Wannan shi ake kira khususiya. Da haka yaƙi a Makka tunda Allah ya halicci duniya bai halatta wani ba sai annabi. Kuma shi ma annabin ba wai dukkan rayuwarsa ba, ɗan wani lokaci ne kaɗai aka halatta masa ya yaƙi kafirai a cikinta, domin lokacin kafirai sun yi dandazo a Makka, sun tsokani annabi kuma suka zo suka shiga Ka'aba. To shine Allah ya bashi izini ya ɗauke masa alfarmar haramcin, ya ce ya fatattake su ya kore su. Yana gama fatattaka su ya kore su, Allah ya sake dawo da hukuncin kamar jiya. To shine annabi yake faɗa a nan, dan kada wani ya zo daga baya ya fake da wannan ya keta alfarmar Makka, ya keta haramin Allah subhanahu wata'ala. Da haka annabi ya ce idan wani ya fake da cewa yau ai annabi ma ya yi yaƙi, to ku ce da shi Allah ya yi wa annabi izini, kai kwa bai ma ba, walam ya azin lakum, ku Allah bai muku izini ba ku sauran mutane. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma azina li fiha sa'atan min naharin, ni ma din Allah ya min izini ne in yaƙi a cikin ta wani ɗan lokaci na wuni. Wasu malaman suka ce tsakanin azahar ne da la'asar, wasu suka ce daga huɗu alfijir ne zuwa lokacin azahar. Ma'ana dai ɗan takaitaccen lokaci ne, ba wai sakakke ba. Thumma adat hurmatu hal yawma, sannan ku sani a yau alfarmarta ta dawo ka hurmatiha bil amsi, kamar yadda take a jiya. Da haka ba a iya yin yaƙi a Makka, ba kuma a iya yin dukkanin waɗannan abubuwa da muka ambata wanda hadisi ya faɗa a cikin Makka. Tsuntuwa in ba da mai cikiya ba, yanke ƙaya in ba don wata maslaha ba, cire ciyawa in ba don wata larura ba, duk ba a yi. Saɓanin sauran garuruwa, yanzu kawai garinku in ka ga dama rani yayi rani sai kawai ka je ka banka wa daji wuta, ko ba haka ba? To Makka ba a yi mata wannan. Haka nan Makka duk yadda zaka ga barewa a cikin gari ko zomo, nan gani nan bari, ba kai ba ita. An gane ko? Kwalelan kare da hanta kura. Manzo Allah ya ce wal yuballigi shahidul ghaiba, wanda ya ji ya isarwa da wanda bai ji ba. Bayan annabi ya faɗa sai ya ce to wanda ya ji ya isarwa wanda bai ji ba. Da haka dan hakan ne ma shi wannan sahabin yake isarwa da wannan gwamnan, domin shi gwamnan tabi'i ne. Tabi'i ne. Tabi'i shine wanda bai ga annabi ba amma ya ga sahabbansa. Shi kuma sahabi ya ga annabi, yayi rayuwa da shi.
Faqila li Abi Shuraihin, to sai aka tambayi shi Abu Shuraih, sahabin da yake gaya wa Amr ibn Sa'id wannan labari cewa ga abin da Annabi ya ce, ya ce ma qala Amru, da ka gaya masa shi kuma Amrun me ya ce? Qala Abu Shuraihin sai ya ce ya ce ana a'lamu minka ya Aba Shuraih, na fi ka sani ai ya Abu Shuraih, ma'ana da gangan nake yi. To kaga ya kafa wa kansa da kansa me hujja, ya sani ya take sani. Wasu malaman suka ce cewa wai ya fi shi sani ƙarya ne, ya za a yi tabi'i ya fi sahabi sani? Ya za a yi abin da ba a yi a gabanka ba shi an yi a gabansa, abin da kai baka gani ba shi ya gani, abin da kai baka ji ba shi ya ji, kuma ka ce ka fi shi sani, to ta yaya? Da haka suka ce wannan girman kai ne ya kama shi. Irin yadda akan samu da yawa daga cikin shugabanni in an yi musu wa'azi sai su nuna kamar sun ma sani. Dan me? Dan ba sa shirin su yi aiki da abin, sai su nuna ai daman ba sani ne ba me ba, kawai yi ne ba za mu ba. To kaga wannan ko shakka babu kuwa mutum ya kafa wa kansa da kansa hujja ne, an sanar da kai baka ɗauki ilimin ba, baka girmama ilimin ba, kuma ka ƙi yin aiki da shi, kuma ka ce ka sani. Wannan shine abin da Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Utsaimin ya faɗa da ya zo sharhin hadisin a cikin sharhin sa na Riyadus Salihin, ya ce ƙarya yake, bai fi shi sani ba, girman kai ne yasa shi ba zai yi aiki da abin ba. Kuma kamar yadda muka sani wannan yaƙi ne na fitina, yaƙi ne na me? Na fitina. Allah subhanahu wata'ala dan isarsa da ikonsa da ganin damarsa da yin abin da ya so a cikin bayinsa, ya haɗa fitinar yaƙi a cikin sahabbai, ya haɗa fitinar yaƙi a cikin sahabbai, suka kakkashe juna, suka yaƙi juna, aka zubar da jini. Amma wannan ƙudura ce ta Allah, inna ma hiya fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Haka Allah ya ga dama, ba a tambaye sa a ce dan me yayi haka, yana da wata hikima. La'alla daga cikin hikimomin Ubangiji ya alƙawari sai ya cika wuta, sai ya cika aljanna. Kuma wuta ba za a cika ta da mutanen ƙwarai ba, sai da mutanen banza. Kamar yadda aljanna ba za a cika ta da mutanen banza ba, sai da mutanen ƙwarai. To kaga ko dole kowa sai an samu nasa kasan. Shi yasa sai ka ga wani abin zai baka mamaki, me yasa yake abu kaza? Ko ba aya ba hadisi, hankali ma ai bai dace ya barka kai abu kaza ba. To amma ya iya, ya biye wa son zuciya, kuma kila wancan alkawarin na cika aljanna wuta da shi a ciki, Allah ya tsare mu. Shi yasa Allah ya ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Mun halicci mutane da yawa da aljanu da yawa kawai don wutar jahannama. Lahum qulubun la yafqahuna biha, ga su da zuciya amma ba sa ganewa da ita. Abinda kai zaka gane su ba za su gane ba, abinda kai zaka kyamace shi su ba za su kyamace shi ba, su suna ganin ma abu ne mai kyau, fashion ne. Lahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da ido amma ba na ganin daidai ba, ba na ganin gaskiya ba, na sharholiya ne kawai. Walahum adhanun la yasma'una biha, ga su da kunnuwa amma ba na jin gaskiya ba. An gane ko? Ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce yadda kaga dabbobi sun mafi dabbobi shashanci, domin ita dabba in ta yi shashanci daman shashashacce, ba a yi ta da hankali ba. To amma mutum in yayi shashanci ai abin mamaki ne, shi da hankalinsa amma ya ƙi hankalin, ya zaɓi shirme da shiriri ta. Allah ya tsare mu. To bayan sahabbai sun yi abin da suka yi na saɓani da yaƙe-yaƙe junansu, malaman musulunci duka sun fitar da ƙa'ida guda ɗaya, shine duk abin da ya faru tsakanin sahabban nan baya warware alƙawarin Allah da alƙawarin annabi game da su. Domin Allah ya san jiya, ya san shekaran jiya, ya san yau, ya san gobe har jibi, ya san duk abin da zai faru, amma tare da haka ya ce ya ba su aljanna. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Duk Allah ya ce ya yadda da su, kuma tare da ya san za su yi faɗan, ya san za su yi yaƙin, ya san za su kashe junan nasu, amma ya ce duk na yafe musu. Wasunsu tun Annabi yana da rai suka aikata ba daidai ba, manzo Allah ya ce ya alƙawarin Allah ya riga ya gabata, Allah ya riga ya ce ya yafe musu. Hatib ibn Abi Balta'a tun Annabi yana da rai yayi babban laifi wanda in ni ne ko kai muka yi mun bar musulunci kaulan wahidan. Shine ya ɗauki wasiƙa ya rubuta wa mutanen Makka, yana ba su labari, yana tona wa Annabi asiri cewa Annabi zai kawo muku hari, ku shirya. Amma Allah ya turo da mala'ika Jibril ya ce a gaya wa Annabi Hadibu yayi kaza yayi kaza, kuma a tura matar da ya aika tana daidai waje kaza, a je a taro ta a kwato wasiƙar. Aka je aka taro ta aka kwato wasiƙar aka kawo. Annabi ya kira shi ya ce, Haɗib, me yasa kai mana haka? Ba gashi ba, ba rubutunka bane? Ya ce ƙwarai rubutuna ne, ni ne haka. Ya ce amma ba na yi bane dan bana son addini, ba na yi bane dan ina kin ka ya ma'aikin Allah, na yi ne saboda mutanen Makka su rinka ɗan ɗaga min kafa dan ƴan uwana suna can a Makka ana ta azabtar da su. Umar ya zara takobi ya ce, ya ma'aikin Allah, bannin sare masa kai, ya zama munafiki, kafiri ne. Ya ce a'a, ƙyale shi, ai ya je Badar.